Banta daga ɓangarorin duniya kaf cikin annabawa irin Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ya aka ya tafiyar da su? Babu annabin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi aikin da'awar kowa da kowa irin Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an alladhi lahu mulku samawati wal ard. Kun ji kalmar da Allah ya ce annabi ya gaya wa jama'a: ya ku jama'a, ni ɗan aiken Allah ne zuwa gare ku baki ɗayanku, wannan Allah nan da yake shi ya mallaki sammai da ƙasa. Tsarki ya tabbata ga Allah. Manufarmu ta ƙarshe daga cikin abubuwan da muke ƙoƙarin cimma, taqdimu hululin islamiyya waqi'iyya lil mushkilat al asriyyah ar rahina والسعي نحو استئناف حياة إسلامية راشدة على منهاج النبوة وإنشاء مجتمع رباني وتطبيق حكم الله في الأرض انطلاقا من منهج التصفية والتربية المبني على قوله تعالى: ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم، واضعين نصب أعيننا قول ربنا سبحانه لنبيه صلى الله عليه وآله وسلم: فإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا يرجعون. وتحقيقا للقاعدة الشرعية: من تعجل الشيء قبل أوانه عوقب بحرمانه. Jama'a, kun ji gaba ta ƙarshe daga cikin gaɓoɓin da ke ɗauke da bayanin manufofinmu shine mu 'yan salafiya muna ƙoƙarin gabatarwa da mutane shawarwari da wa'azozi da nasihohi dangane da matsalolin da mutane suke samun kansu a zamunan da suke ciki, da garuruka, da irin yadda rayuwa ta samu gare su, da ƙoƙarin ya za a yi a matsayinka na musulmi a inda ka samu kanka ka iya zama lafiya da yanayin da al'ummar da halin da ka samu kanka na addini, na siyasa, na tattali, na rayuwa, da kuma ƙoƙarin tabbatar da cewa a ƙarƙashin haka ɗin muna nan muna gwagwarmaya domin samar da ƙasa da yanayi da tsari da mulki irin wanda Allah ya turo annabi da shi a bisa tafarkin annabawan da suka gabata. Muna yin haka ne amma a bisa ƙa'ida wadda muke da ita ta tasfiya wa tarbiyya, a yi ƙoƙarin tace ɓarna da ta faru, sannan sai kuma a yi ƙoƙarin kawo gyara wanda zai mai wannan ɓarnar. To wannan tace ɓarna ɗin muna yi ne a bisa wancan tsari ta hanyar karantarwa, wa'azi da sauransu. Shi yasa ba yi daga cikin tafarkin mu 'yan salafiya mun ga mutane suna ɓarna mu je mu hausu da duka, ko mu jefa musu bom, ko mu kunna musu wuta, ko mu afka da harbinsu. Wannan ba tafarkinmu ba ne mu 'yan salafiya. Amma tafarkinmu shine karantarwa da tarbiyya a bisa tafarkin annabawa. Shine ba za mu bi mutane da ƙarfin tsiya ba, amma kuma lallaɓawa ba za ta sa mu ƙi faɗin abin da ike shine daidai ba. Lallaɓa mutane da bin su sannu a hankali ba zai sa mu ƙi yin wa'azi a kan ɓarna ta shirka ko zalunci ko bid'a ko fasikanci ko ta'addancin da wasu suke yi ba. Wasu nan masu mulki ne, talakawa ne, malamai ne, jahilai ne, ko waɗanne iri. Mu 'yan salafiya muna yin wa'azi domin a gyara, sannan kuma sai mu faɗi in an gyara to me ya kamata ainihin a yi. Duk muna yin wannan ne a ƙarƙashin magana Allah da Allah yake cewa annabi ya zo yana karantar da mutane littafin Allah da sunnoni, sannan yana tsarkake su. Saboda haka tsarin shine mu ba ma karantarwa kaɗai, sai dai mu ne muna tsarkake mutane daga shirka da bid'a da kafirci da zalunci da fasikanci da ta'addanci. Ba da ƙarfi muke yi ba, ta hanyar wa'azi da bayani da kawo bayanai na dalilai da hikimomi da abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya hore mana na iya jawabi. Amma fa muna yin haka mun san cewa gyara a hannun Allah yake. Duk wannan ƙoƙarinmu ba shi zai gyara ba. Mune muna lura da inda Allah yake cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, ka sani da cewa ko dai mu nuna maka daga cikin alƙawuran da muke maka, ko kuma har mu ɗauki ranka ba za ka ga komai ya canza ba, amma dai ka sani da cewa makoma Tamu ce, gare mu take. Abinda wannan aya take nufi, ba ma ci da zuci dan mun karantar, mun wa'azantar, mun yi bayani, an ƙi ji, an ƙi bi. To ba za mu ce bari mu sa ƙarfi ba, ba za mu ce bari mu je mu jefa bom ba, bari mu ce mu juji mu rumus kaza. A'a, za mu ci gaba da, saboda a cikin wannan aya Allah yana nuna wa annabi cewa shi kanshi annabi ba lallai ne Allah ya nuna mishi cin nasara a zamanin shi ba. Ta yiwu Allah ya nuna mai wasu nasarorin, wasu bai nuna mai ba. Haka ya faru. Ta kuma iya yiwuwa Allah ya ɗauki ran shi gaba ɗaya bai ga nasara ko ƙwaya ɗaya ba. Allah ya nuna wasu annabawa da yawa. Al'imamu Ahmad ya ruwaito hadisi sahihi, annabi ya ce Allah ya yi mishi faretin annabawa a wani dare. Ya ga wani annabi ya taso da jama'a da yawa, har yana kwaɗayin Allah ya sa shi ne. Sai aka ce a wannan Musa ne. Sai annabi ya ji daɗi. Yanzu Musa duk da gwagwarmaya da ɗauki ba daɗi da Bani Isra'ila da ya, amma ya samu irin wannan jama'a. Sai aka ce mishi, "Ɗaga kanka." Yana ɗaga kai, shi kuma sai aka nuna mishi al'umma da babu iyaka. Sai aka ce, "To kaga kai kuma taka al'ummar." Allahu akbar. Can kuma sai Allah ya nuna annabi ga wani annabi nan ya zo da al'ummar da ba su wuce mutum 10 ba, ga wani mai uku, ga wani mai biyu, ga wani annabin mutum ɗaya ya samu, wani annabin kuma yadda ya zo haka ya koma. Baka cewa sun yi asara, domin sun yi aikin Allah ne. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika fa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu. Isar da aiki aka ce maka kai, shirya fa ta Allah ce. Saboda haka mu 'yan salafiya ba ma ci da zuci. Yau shekaru 30 muna wa'azi, an yadda ba a yadda ba, mun karantar, an ɗauka ba a ɗauka ba, an zage mu, an yabe mu, mu ba wannan ne a gabanmu ba. Mu dai abin da muke fata, Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa mana aikin da muke. Abin da muke fata, Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da gaskiya ko ta hannunmu ko ta hannun wasunmu. Allah ya tabbatar da shiriya ga al'umma ko a ranmu ko bayan ba ranmu. Don haka da'awarmu ta sha bamban da duk wata da'awa ta 'yan harbati mati, 'yan lallai ilalla in suka ga cewa sun ɗebe tsammani su daina, ko kuma su ce to bari su bi jama'a da ƙarfin tsiya, ko kuma su ce to bari su sauya salon tafiya. Don haka Musa Albani, duk wanda ya san mu a fagen da'awa, tun ran gini ran zane, tun farko haka muke da'awa har zuwa yau. Jama'a musulmi, wannan ita ce da'awar mu. Abin da muke kiran dukkan al'umman musulmi su taho tare da mu domin mu isar da wannan aiki wanda annabawa suka bar mana a bayansu. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mana hannu a cikin al'amuranmu. Jama'a musulmi, kun ji manufarmu. To alaƙar wannan manufofin namu da karatun wannan littafi da za mu fara insha Allahu ta'ala a sarari take. Kai dai ka ji inda muka ce yana daga cikin ainihin wato manufanmu tasfiyatu ma aliqa bi hayatil muslimina min shirki ala ikhtilafi mazahiri. Muna ƙoƙarin tace shirka wadda ta maƙalƙale wa rayuwar musulmi, shirka kowace iri. Wannan littafi Alfurqan baina auliya'ir rahmani wa auliya'i shaitan, wallafar Shekul Islam al-Imamu Abul Abbas Ahmad ibn Abdulhalim ibn Taimiyyat al-Harrani, ya rubuta shi ne domin wata shirka wadda ta makalkale wa musulmi a yau. Wannan shirka ita ce shirka dangane da wasu bayin Allah nagari da kuma shirka game da wasu bayin Allah na banza jama'a suke yi a cikin sani ko a rashin sani. Waɗannan matsalolin sun fara faruwa tun da ɗumi-ɗumin sauran addinin musulunci, suka ci gaba da faruwa a cikin alƙurunul wusta, a zamun nan da su Ibnu Taimiyya suka rayu, wato ƙarni na shida, ƙarni na bakwai, ƙarni na takwas, na tara, har abubuwa suka zo suka burin ƙasa. Aka koma aka rabu da alloli, aka rabu da Allah, aka kama alloli. Daga cikin allolin aka naɗa wasu a matsayin waliyai, wasu kuma gaskiya waliyan ne na haƙiƙa. Ba su ce a bauta musu ba, amma sai aka ci gaba da bauta musu. Shirka mummunan sharri ce. Annabi ya fi kowa jin tsoronta, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Don haka annabi yake cewa, "Allahumma la taj'al qabri wathnan yu'bad."
Allah, ina roƙonka.